Ya ku 'yan uwa 'yan Najeriya, a halin da ƙasarmu ke ciki akwai buƙatar mu bi a hankali wurin irin labaran da za mu riƙa yaɗawa da tabbatar da ina muka samo su domin sahale sahihancinsu da kuma abin da zai je ya dawo. Yaɗa labarin tashin hankali, ƙoƙarin rura wutar ta'addanci, ɓangaranci, ƙabilanci ko addinanci ba zai taimaki Najeriya ba. Babban abin da ya fi dacewa gare mu, Hausawanmu da Fulaninmu, bare-barinmu da Kanuranmu, Shuwanmu da waɗanda suke ƙabilu masu amfani da harshensu da kuma harshen Hausa, shine mu yi ƙoƙari mu yaɗa labarai waɗanda za su jawo ƙauna da fahimtar juna. Mu guji nuna wata al'umma ko wata ƙabila a matsayin ƙabila ta ta'addanci ko mai jiɓi da ta'addanci. Hakan zai rura wutar ƙiyayya ya ci gaba da tunzura al'umma ba tare da an samu abin da ake so na ci gaban yankinmu, ƙasarmu da nahiyarmu ba. An sani cewa al'ummar arewacin Najeriya al'umma ce mai ci gaba, mai ilimi, wayewa, fasaha da abubuwa da yawa. Amma lamura sun rincaɓe, ana nema a jefa ƙiyayya a cikin zukatanmu, wanda duk inda ake da tashin hankali to babu ci gaba a wurin nan, arziki da yalwa na ƙauracewa, saboda tashin hankali baya zama a wurin da akwai arziki, kazalika arziki baya zama a wurin da akwai tashin hankali. Sunana Muhammad Awal Suleiman, shugaban sashen ƙirƙira da aikin jarida ta fasahar zamani na Muhasa TV da Rediyo. Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu domin ilmantarwa, nishaɗantarwa, ƙayatarwa da kuma wayar da kan jama'a. Mu zauna lafiya.